وكأي من آية في السماوات والأرض.
Ai nawa nawa ne muka buga misali a sararin samaniya, kaga aya ko ku ga wani alama abinda zai sa ka ji tsoron Allah, mun buga. A ƙasa mun buga alamomi abinda zai sa ku ji tsoron Allah, ku gane Allah Allah ne. Mun buga misalai a jikin bishiyoyi, mun buga misalai a jikin dabbobi, mun buga misalai a jikin 'yan adam irin halittarku, mun buga misali akan teku, teku ga ruwa ga ruwa amma ruwan bai haɗu ba. Mun buga misali akan ɗan adam, ga wani yana tafiya da ƙafarsa, yana ji, yana ci, yana magana, yana komai, ga wani baya jin ƙamshi, ga wani kuma babu hannu babu ƙafa, ga wani da hannu ma yake, da ƙafa yake rubutu, kai kuma da hannu kake rubutu. Waɗannan duk ayoyi ne da zaka girmama Ubangiji. Ga dabbobi ana haifansu, wani kaga an rubuta wani sunan Allah a jiki. Ga waɗansu bishiyoyi kaga bishiyan sun yi lanƙwasa, sun yi abun ban mamaki. Waɗannan duk ba ku gani ba. Abubuwa da yawa yana faruwa. Ga waɗansu ayoyi za su faru a cikin sansanin duniya, in sun faru duk ba kwa gani ya zama muku gizna. Amma da yawa daga cikin ayoyi iyaka ku ɗauka a cikin tele, iyaka ku ɗauka a cikin kamara, iyaka ku ɗauka a cikin kafafen sadar da zumunta, iyaka ku ɗauka a cikin gidajen wato jaridu, ku watsa ma duniya. Kwana 2 a yi ta labari, kwana 3, kwana 4 labarin ya wuce, kun manta kamar ma ba a yi ba.
يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Yamurruna alaiha, wato yana shuɗewa a cikinku, wahum anha mu'ridun, kuna kau da kai kamar ma la yatafakkaruna fiha, ba kwa tuntuntuni game da abin da ya faru.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Mafi yawa daga cikin mutane ba sa imani da Allah kaɗai, wato sai sun haɗa Allah da wani abin bauta.
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله.
Afa aminu, kun amince ne abu ya zo muku daga cikin azaban Allah, ko wani musifu da Allah ya shirya ya taho muku, ko musifun tashin alkiyama ya taho muku bagatatan, wato ba ku shirya ba.
أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Ko tashin alkiyama ya zo ba ku shirya ba, haka kawai kuna zaune, wata tana morning sleep, tana baccin safe, wata tana cikin tuka tuwo, wani yana gona, wani yana sara, wani ya zauna zai sa mota a driving, zai sa giya wato automatic zai sa, wani ya danna key, wato wani ya danna soft touch zai tasar da mota, wani gashi nan an gama lodi a jirgi, wani gashi nan jirgin ƙasa tram tana cikin tafiya. Kawai tashin kiyama ya zo, haka kuke so ya zo muku ba ku shirya ba. Ko mutuwan nan da hali ka rubuta wasiya. Haka Annabi Muhammad ya ce duk safe duk dare ku rubuta wasiya, saboda akwai mutuwan fuju'a. Ku ce wance tana bi na bashi, wance akwai abun da ta bani ajiya, idan na mutu yana waje kaza na aje, ko na yi saving ɗin shi a current account ko fixed account ko saving account na aje, ku zo ku karɓa idan na wuce. Kaza wane shaida ne. Ba ku yin wannan, kuna zaune kwatsam kawai mutuwa ta zo baka shirya ba. Wata sai ta ce ki bari gobe za a yi bala'i, ko za a je picnic, ko kuma za a je Hausa Day gobe za a yi bala'i, ko za a yi Fulani Day ko Yoruba Day, ko kuma gobe ki bari in an zo ƙauyawa Day za a yi, bari kawai ki bari za a yi ta gobe. Wata ma sai ta ɗura ashar. To wata sai ta shirya wannan gobe kawai, ta shirya gobe za a yi, sai a tashi ba da ita ba. Haka kuke so ku dinga mutuwa? Haka kuke so tashin kiyama ya zo ba sallah, ba salati, ba istighfari? Wata fa ta yi bala'i da mai gidanta,